أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد. Malam ya ce mana faslun nawaqidul wudu'i ahdathun wa asbabun. Abinda suke warware alwala akwai hadasi, wato abinda ya faru da jikin mutum, na wato abinda ya shafi fita daga jikin mutum kenan, na bayan gida ko bawali. Wa asbabun, da akwai kuma sababin da yake sa alwala ya warware. Sai mala ya fara da ce mana, to daga ciki fal ahdathu, ga hadasin nan, albaulu, fitsari, idan mutum ya yi fitsari alwalarsa ta warware. Wal gha'itu, da ba haya ko bayan gida, in mutum ya yi alwalarsa ta warware. Warrihu, sai kuma wato tusa, in mutum ya fitar da wato ainihin iska daga duburarsa, alwalansa ta warware. Wal mazyu, idan mutum ya yi maziyi, alwalansa ta warware, wanda yake fita daga gaba, wato azzakari kenan. Wal wadiyu, da kuma wadiyi, in shi ma ya fito alwalan mutum ya warware. A sannan wal maniyu, maniyi ma in mutum ya fitar alwalansa ta warware, wadda har ma sai mutum ya yi wanka in maniyi ne, ba kawai warware alwala ba. Allah ya sa mu dace, amin. Shi wadiyi wani ruwa ne da yake fitowa fari bayan mutum ya gama yin fitsari, wato mucaccen maniyi ne wanda yake fita bayan an gama fitsari. In ya fito shi ma alwala ta warware, sai an sake alwala. Sannan shi maziyi yana fita ne yayin jin daɗi ɗan kankani, ko yayin sumbata, ko yayin shafan mace, ko mace ta shafi namiji, to ko kuma zama a wurin zama wuri guda, ko a mota, ko a wani wuri haka da ya zama dole, sai kuma wannan wani ruwa ya fita don jin daɗin wannan shafar, to alwalar mutum ya warware. Sannan a maniyi kuma shine ogansu gaba ɗaya. Idan ya fita, shi kuma yana fita ne yayin jin daɗi babba. In ya fita, shi ba alwala ne kawai ya warware ba, har ma sai an yi mai wanka, wanka na janaba, kafin nan a dawo kuma a yi alwala, a yi ibada. Allah ya sa mu dace, amin. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta wahdahu la sharika la, wa ashhadu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amin.